الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu bibiyanmu a wannan shiri a daidai wannan lokaci, sabon shirinmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In Allah da yau za mu yi darasi na 116, kuma mun fara maganganu ne akan almaddul lazimu alharafi. A darasinmu da ya wuce mun fara kawo bayani akan abin da ya shafi ahwal na almaddu allazim alharafi. Mun ce tana da ahwal guda biyar. Nan mun kawo hali na ɗaya. Hali na ɗayan nan shine ma la yumaddu mutlaqan, wato wanda ba a masa madda kwata-kwata a ka'ida, irin su alif min alif lam mim. Sannan akwai ma yumaddu maddan tabi'iyan, akwai wanda ake masa madda tabi'i irin su ha min hamim. Sannan muka yi magana akan ma yumaddu maddan laziman bi qadri harakataini inda wasliha bima ba'daha. Mun yi maganan wanda ana masa madda lazima, amma kuma ya halatta a masa harka guda biyu idan an hada shi da abun da ke bayansa, shine alif lam mim Allahu la ilaha illa hu. Jaza anan muka saya. A na hudu a wannan ka'ida, wato shine ma yumaddu a maddan laziman, ma yumaddu maddan laziman bi miqdari arba'i harakatin. Na hudu a ahwal na almaddu lazim alharfi shine wanda ake masa madda lazima, amma kuma jaza an yumaddu miqdari arba'i harakat, ma'ana ya halatta a masa ja kuma da guda hudu kamar yadda ya halatta a masa da shida. Wannan harafi shine harful ain, kamar yadda kaza kala Shatibi, Imamu Shatibi ya faɗa a cikin na Shatibiya, in an gutsire ya ce wa fi aini wa jihani wa tulu fuddila. Wa fi ainin alwajhani qala wa tulu fuddila. Ma'ana wannan ayin ita ce ayin na cikin Suratul Kahfi, kaf ha ya ayin. Wannan ayin jaza fiha al-ishba' wa jaza fiha at-tawassut. Ya halatta a mata ja shida, ya halatta a mata ja hudu. Qala wa fi ainin alwajhani, amma ainun tana da fiska biyu, wa tulu fuddila, amma an fifita yin ishba'i, ma'ana shine ja shida akan ja hudun nan. Tayyib. Abu na biyar shine ma yumaddu maddan liman bi miqdari akwai wanda shi kuma ya halatta Ko kuma wanda ake masa madda lazima dole, amma shi jansa la yanqusu an sitti harakat, ba dama a rage shi akan ja shida. Labudda min itimamiha inda jami'il qurra, dukkan qurra'u sun yadda haka ake karantawa. Tayyib, wannan su ne ahwal na almaddul lazim alharafi. Wa'annan halaye guda biyar da muka ambata daga wancan darasi zuwa wannan darasi ne yanzu. Tayyib, nukta na gaba abin da za mu duba akan abin da ya shafi almaddul lazim alharafi shine mun yi maganan huruf na almaddul lazim alharafi. Na farko mun yi maganan mun kawo wa'ancan a jumlace, wasu suna sa su haka su ce naqasa asalukum, wasu su ce kam asalin naqas, da dai wasu abubuwa da ake jumlace na wa'annan huruf al-muqatta'a da ake so su zama mutum sauƙi wajen ya riƙe, domin in kace mutum ya ce nunun, qafun, sadun, ainun, sinun, lamun, kafun, mimun, da Allah sai ya kasa rikewa. Amma in kace naqasa asalukum, wannan da sauƙi. Haka in kace kam asalin naqas, duk dai wannan din ne, domin wannan kafun din ai ga ta a nan, mimun ga ta a nan, wannan ainun ga ta a nan, wannan sinun ga ta a nan, wannan lamun ga ta a nan, wannan nunun ga ta a nan, wannan kafun gashi a nan, wannan sadun gashi a nan. Ma'ana su din ne aka dai sake haɗawa a wurin, kamar yadda an faɗi wasu ma suna cewa suna haɗo su a wani waje, in suka haɗa duka su ce tsaraka. In suka haɗe su gaba ɗaya sai tsaraka sam'ukan nasiha, tsaraka sam'uka an nasiha. Akwai ta'un, akwai ra'un, akwai kafun, akwai sinun, mimun, ainun, kafun, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Wa'annan su ne suke tarawa, duk wa'annan ana faɗi. To amma yanzu ba shi muke so mu yi ba, wannan na kawo ne don ƙara fitar da abun fili. Abin da wa'annan malamai sun kasa su kashi uku. Kashi ukun nan, na farko kamar yadda muka faɗa a baya, za mu ɗauki akwai hayyun tahur. Wannan hayyun tahur ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Idan mutum ya ga wa'annan ɗaya daga cikin wannan harufa ha, ya, ba, ha, ra, harufa guda nawa? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wa'annan harufa guda biyar idan mutum ya gansu a huruful muqatta'a, a harufun nuraniya, al-huruf allati tujadu fi fawatihi suwar, innaha tumaddu bi miqdari harakatayn. Ana musu ja ja biyu ne kacal, ba a kari. Mu ɗau wannan ha misali, ha mim ha, harakatan ja biyu kacal. Dukkan wannan alhamaye ko hawamimu sab'a dukkan su haka ake musu, ha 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 ha, ja biyu kacal. Wannan ya, yasin, ya, ya, kaf, ha, ya, duk wa'annan ya ɗin su ma yumaddu bi miqdari harakatai. Muna magana akan yaɗin kawai. Sannan ɗa, haka shi ma ɗaha, ɗaha, ɗasi, duk wannan ɗa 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 ɗin su ma ana ja ne ja biyu kacal. Hakan nan ha, Ba ja biyu, ha ja biyu, kaf ha shi ma ja biyu. Wa'annan ha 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 ɗin tumaddu bi miqdari harakatai. Hakan nan ra, alif lam ra, alif lam mim ra. Wannan ra tumaddu bi miqdari harakataini, sune hayyun tahur. Ganin lokacin mu ya riga ya, naktafi bi hadha alqadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.